Kawai irin wannan ra'ayin ya matasa ne da suka ce ba su yarda da tsadar rayuwa ba, ba su yarda da ɗauke wuta ba, ba su yarda da irin waɗannan abubuwa na ƙasƙanci ba wanda suka ya ƙasƙanta rayuwarsu. Wani abu suka yi ta yaɗawa sai zama public opinion, wato ya zamanto mutane sun yarda cewa eh, haka ne, kuma aka yi tarayya a kansa har ma aka kifar da gwamnati. Idan aka duba kaman Gaza, zirin Gaza da ake magana, Yahudawa a wannan abin da ya faru shekaru 2 nan da suka faru, wato sun nuna ba a taɓa ko a zamanin jahiliya da muka karanta a littattafai ko aka karantar da mu, ba a taɓa faɗar yadda ake ta'annati, yadda ake wofintar, aka ƙasƙantar da ran ɗan adam kamar yadda ake yi a Falasɗinu ba, abin da Yahudawa suke yi na gallazawa 'yan Falasɗinu. Amma sassa na duniya, ƙasashen Turai, ƙasashen Caribbean, America da sauransu, ba a gaji ba. Kullum sai an fito da dandazo na jama'a 'yan ƙasa, Turawa da sauran launin fatu, a yi zanga-zanga a ce ba a yarda da ƙasar Isra'ila ba, duk da girmanta, duk da ƙarfinta, duk da kuma yadda take yin abin da take so saboda ɗaurin gindin Turawa da sauran Yahudawa a duniya. Wannan public opinion na duniya shi ne ya tirsasa, ya tilastawa Yahudawa masu mulkin Isra'ila suka yi sassauci akan abubuwan da.